Sai Allah ya ce wa dhil qurba, sannan sai kuma kyautata wa ma'abota kusanci. Dhil qurba yana nufi dhil qaraba, shine danginka. Wannan gaba tana magana ne akan muhimmancin sadar da zumunci. Sadar da zumunci tsakanin 'yan uwa da dangi. To dangin da ake nufi a nan su ne 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa, daga sama zuwa gefe zuwa ƙasa. Saboda Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan kafin wa dhil qurba, to sai zama a haɗe suke kenan, waɗanda suka yi alaƙa da uba da uwa ɗin nan. Waɗanda suka yi alaƙa da su ta sama shine shi babanka, to babansa da kakanka. Malamai suka ce zuwa kaka na huɗu duk suna cikin wannan haƙƙin. Sannan sai mahaifiyarka da mahaifiyarta da kakarta da kakarta ita ma zuwa na huɗu duk suna cikin wannan. Saboda ba za a ce till infinity ba, ai wani can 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 baka ma san shi ba. Sannan kuma sai a tsakiya shine baban naka ai yana da ƙani, yana da ƙanwa, yana da ya, yana da wa. To waɗannan waɗanda suka fito tare da babanka ta wurin uba ko ta wurin uwa ko ta wurin duka biyun, ina fata an gane. To waɗannan su ma suna ciki. To sai kuma ‘ya'yansu su ma. Don haka baffanka yana cikin zawil qurba, ɗan baffanka yana cikin zawil qurba, ‘yar uwar mahaifiyarka innarka kenan tana cikin zawil qurba, ‘ya'yanta ‘ya'yan innarka suna cikin zawil qurba, kawunka ɗan uwan mahaifiyarka yana cikin zawil qurba, ‘ya'yansa ‘ya'yan kawu suna cikin zawil qurba. An fahimta? To su ɗin ma kuma da ‘ya'yansu zuwa ƙasa. Wannan shine ma'anan zawil qurba in kun gane ma'anar dangi. Da Allah duk in ka je yana magana, yana magana akan irin waɗannan ne, ɓangaren uwa, iyayenta da ‘yan uwanta da ‘ya'yan da suke ƙarƙashinsu. Haka mahaifinka da iyayensa da ‘yan uwansa da ‘ya'yan da suke ƙarƙashinsu, waɗannan su ne zawul qurba. To dukkan waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajibi ne musulmi ya kyautata musu. Alkawarin Allah ba wai mustahabbi ba ne taimaka wa ɗan uwa, ba wai sunna ba ne taimaka wa ‘yan uwa, a'a farilla ne daga cikin farillan Allah, irin waɗanda Allah ya ɗauki alkawari na banu Isra'ila da ba su ma kai muhimmanci akan al'umman manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da Allah ya ɗauka akan su nan mu ma ya ɗauka akan mu. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Yanda Allah ya ce musu haka Allah ya ce da mu. Kamar yadda a nan gaba za mu je akan alyatama da almasakin, dukkan su a jere suke, duk abin da aka ɗora wa 'yan baya mu ma haka Allah ya ɗora mana. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wa ibn sabil. Don haka lil walidaini shine na farko, sai wal aqrabina su ne waɗannan zawul qurba, dangi kenan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa kyautata wa dangi da ‘yan uwa yana daga cikin abin da yake sa Allah Maɗaukakin sarki ya baka aljanna kuma ya maka babban tukuici tun a nan duniya. Babban tukuicinka a nan duniya idan kana taimakon ‘yan uwanka shine Allah zai baka tsawon kwana. Allah zai albarkaci rayuwanka. Idan ma ka mutu a shekara 30 ne, to wannan shekara 30 ɗin za ta yi albarkan da mai shekara 60 ba zai iya yin yawan abin da kai ba. Akwai irin waɗannan mutanen. Sai ga ya mutu da wuri, amma sai ka ga ya yi abin da ga 'yan shekara 60 70 su ba su samu daman sun yi ko rabin abin da ya yi ba. Ko kuma Allah ya sa da shekara 30 aka baka, amma sai Allah ya ce saboda wannan zumunci naka da su wane da su wane da a sanadiyar ta hanyar ka suke cin abinci suke sutura, an ƙara maka shekara 30. Inna Allah yahkumu ma yurid. Allah yana iya haka saboda wato yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah yana iya ragewa kuma yana iya ƙarawa idan yana so, saboda ƙaddarar Allah Kowane mutum da Allah ya masa kaddara, Allah yakan iya sa masa kaddara guda biyu ne. Sai ce maka za ka yi kaza ne, amma in ka yi kaza za a mai da shi kaza. Sai a ce an ɗiba maka shekara 50 ne a duniya, amma idan ka zo ka riƙa sada zumunci da yake za a haife ka tare da suwane da suwane da suwane, idan za ka taimake su kuma za ka taimaki 'ya'yansu, to za a ƙara maka shekara 20 a kai. Kai kuma sai ka zo an baka zaɓi, in kana so ka yi shekara 50, in kana so ka yi 70, kai ka ga dama. Wannan in ji manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk wanda yake so an yi wasa lahu fi rizqihi, a faɗaɗa masa arzikinsa, ya rinka samu ta inda da bai yi tsammani ba. Sannan kuma wa yubsata lahu fi umrihi, kuma wato a shimfiɗa masa shekarunsa su ƙara yawa. Ya ce falyasil rahimahu, to ya rinka sada zumuncinsa. Kaga albarkarsa a nan duniya kenan. Albarkarsa a lahira kuma shine duk wanda yake da aikin sada zumunci yana ɗaya daga cikin mafi kusancin abin da ke kai mutane aljanna. Shi yasa hadisin Abu Ayyub al-Ansari aka tambaye shi, aka tambaye ce wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce menene abin da zan iya kai ni aljanna da wuri? Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya ce me zan yi in je aljanna shortcut? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'budullaha wahdahu la sharika lahu ko la tushriku bihi shay'a wa tuqimus sala wa tu'tiz zaka wa tasilur rahim. Kawai ya ce ka riƙe waɗannan abu hudun, ka yi tauhidi tsantsa, ka tsayi da sallah, ka ba da zaka, ka sada zumunci, idan kana son shortcut zuwa aljanna. Amma duk wanda baya sada zumunci kuma, ana saba ma wannan aya ne ta hanya biyu. Hanya ta farko ita ce yanke zumuncin, da an fara sai ka yanke. Hanya ta biyu ita ce ka ƙi farawa saboda shi bai yi ba, shi ya fara kai ka yanke, an yanke. Na biyu shine kai ɗin ka fara ko kuma shi bai yi ba, kai ma sai ka zama irinsa, sai kai ma ka ƙi. To duka laifi ne, amma laifin farko ya fi yawa. Idan wani ya fara ne kai kuma ka ƙi yarda, ka yanke zumunci da shi, kuna magana kuka daina magana, ka ce ‘'ya'yanka kar su sake mishi magana, kar a sake alaƙa tsakanina da wani, kuma ɗan uwanka ne, ka yanke zumunci da shi, kar mu sake zuwa hidimarsa, kar ya sake shiga hidimata, daga yau ba ni ba shi, ba tare da wani dalili na shari'a da hujja daga Allah da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai tsine maka. Haka Allah ya faɗa alqur'ani. Allah ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Allah ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, waɗanda suka yanke zumunci. Sannan Allah ce wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Da harshen Alqur'ani, tsinanne ne duk wanda yake raba zumunci tsakaninsa da dangoginsa makusanta. Saboda haka ba nan ana magana akan ya kamata ba ne, ana magana ne akan farilla daga cikin farillan musulunci. Jama'a mun fahimta?